Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ni kaina Aminu Abubakar da iyalaina da wannan zawiya tamu, muna miƙa ta'aziyyar mu ga al'umman musulmai umuman gaba ɗaya, duk musulman duniya. Muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga ɗaukacin dukkanin musulmai na duniya, musamman ahli tasawuf, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, tun daga shehannanmu da muƙaddamai da halifofi da muridai, a bisa wannan rashi da muka yi na wannan waƙi'a da ta afku ga 'yan uwanmu ahalullahi. Sun yi taro saboda girmama Sayyidina Rasulullah a jihar Kaduna, a Tudun Biri, sama da mutum 80, domin ko jarida ma ingantacciya, ba wai ta social media kawai ba, sun rawaito mutum 85 suna cikin yin maulidi don girmama manzan Allah, don karanta sira da ɗabi'un manzan Allah. Aka jefa musu bama-bamai, aka kashe su. Aka jefa musu kuma sun zo tattaran waɗanda suka rasu, aka sake jefo musu. Duk da mun ji hukumar tsaro ta Najeriya sun ce kuskure suka yi. To wannan lamari, al'amarin nan fa ya kai inda ya kai. Ya kai inda ya kai. Ma'aikatan tsaro suna da asararai da yawa na sanin su waye suke taro, a ina ake taro. Duk abin da ɗan adam yake yi a yanzu, hukuma ta san maɓoyar mugu. Saboda haka, amma sun ce kuskure ne. To irin waɗannan kusakurai da ake, ya kamata gwamnati su ɗau mataki a kai, jami'an tsaro su ɗau mataki a kan irin waɗannan abubuwa da ake yi na cewar kaza kuskure aka yi, kaza kuskure aka yi. Saboda haka yana da kyau gwamnati su ɗau mataki akan irin wannan. Muna neman gwamnati ta biya diyyar waɗannan 'yan uwa musulmai. Ta wani wajaha kuma, waɗannan bayin Allah sun yi shahada, domin ɗan adam ma ka same shi ka kashe shi a kan dukiyarsa shahada yi, ballantana waɗanda suka je taron girmama manzan Allah, wanda daman ita ce shaksiyar da ba za ka zama mai imani ba sai ka fifita ta a karan kanka da 'ya'yanka da iyayenka da duk komai naka. Ko sayyidul wujudi yana ƙaidu hayati ko kuma bayan ƙaidu hayati, yanda sahabbai suka ba da kulliyar rayuwarsu, suka ba da fansar iyayensu da kawunansu akan kariya ga manzan Allah. To wanda yake taro saboda girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa irin wannan, ko shakka babu, ko tantama babu, shahidi ne. Saboda haka waɗannan bayin Allah, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya karɓi shahadarsu, kuma Allah ya haɗa su da masoyinsu, masoyinmu, masoyin Allah shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama hadisi ingantacce na sayyidina Rasulullah, in ma mutum ya mutu an sa shi a kabari ko duk inda ma aka ajiye mutum, annabi ake gujiro masa. A tambayi mutum, kai me tsakaninka da wannan mutumin? Marwaicin hadisin ya ce ya ani Muhammada, mala'ikun suna nufi annabi Muhammadu. Idan mutum ya ba da amsar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ne jagoransa, shi Allah ya turo shi kenan, ruwa ta sha. To ballantana wanda ya taru saboda girmama sayyidina Rasulullahi, a jefo musu bama bamai, ba su ji ba, ba su gani ba. To Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya sada su da masoyinmu, masoyinsu, masoyin Allah, annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka yi magana, gwamnati muna kiranta ta biya diya, domin gwamnati tana da kuɗi. Gwamnati tana da kuɗin da za ta lissafa ta biya diya, kuma diyar irin ta addinin musulunci, tunda musulmai ne, wanda kowane mutum ɗaya a yanzu a diya ya haura miliyan 200, kowane mutum ɗaya. To muna ainihin kira ga gwamnati da kuma jagororinmu su tsaya kai da fata Don nemawa waɗannan iyalan shahidai, domin akwai wanda ake hira da shi a BBC yana cewa a iya gidansu kawai sama da mutum 34 sun rasu. Sama da mutum 34 sun rasu a iya gida ɗaya. Saboda taro ake yi, aka jefa bam kuma aka sake dawowa aka sake jefawa. Da an ƙaryata cewa ma ba ma su ba ma jami'an tsaro ban, daga baya kuma suka dawo suka ce kuskure aka. Irin waɗannan kusakurai da ake mana, musamman mu 'yan arewa, musamman musulmai, waɗannan al'amuran sun ci tara. Allah ya ɗaukar mana fansa alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma muna kira ga mutanenmu na arewa gaba ɗaya, daga musulman mu har kiristocinmu, waɗannan bala'o'i fa iya mu ake jejjefawa irin waɗannan abubuwa. Ba za ka ji irin waɗannan kusakurai suna afkuwa a wasu gurare ba, hususan sai ɓangaren arewacin Najeriya, a wannan rashin tsaro na kashe-kashe da sace-sace da abubuwa marasa daɗi da tashin hankali, hatta ta da hankalin hargitsi ko a siyasa za ga arewa ke so a kunna wuta. Lalle manyanmu da 'yan bokonmu da malamanmu da kowa wanda zai ba da gudunmawarsa da masu addu'a, sai fa mun tashi tsaye. Wannan umuman ne ga mutanen arewa gaba ɗaya, ban bambance ma musulmi ko kirista ba a bisa cutar da arewa da ake. Allah ya ji kan wani mawaƙi a ƙasar Hausa mashahuri, tuni yake cewa ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai ne. Haka yake faɗa a waƙarsa mai ma'ana, yana cewa ana so a taɓa mu 'yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Haka yake faɗa, ana so a taɓa mu 'yan arewa, ana tsoron manyan mutane. To yanzu ko manyan mutanen sun ƙare ne, shi sa aka samu damar irin wannan. Domin irin waɗannan kashe-kashe in ta kama ba wai iya musulmai ɗin ake kashewa ba, har kiristocin. Saboda hakan ana magana Najeriya tamu ce gaba ɗaya, in ana magana arewa tamu ce gaba ɗaya. Manya su tashi su farka, kowa ya ba da gudunmawarsa. Wannan kira ne umuman ga musulmanmu da ma wasu mu, babu bambanci ko ma wace siyasa kake yi, ba ruwanmu, domin alphabet ne, lamba ce, baƙaƙe ne kawai. Saboda kowace siyasa kake, lallai al'ummanmu su tashi, kuma musamman jagororinmu, malamai, shehannai na ɓangaren wannan ɗariƙa tamu, lallai a daɗa tashi. Ba ma iya wannan kisa ba, irin cin kashin da ake wa wasu mu 'yan ɗariƙa ko a makarantun jami'o'i ko a polytechnic ko a wasu makarantu dai na nizami, za ka samu da yawa za ka ga ana kai hari ga rainuwa ga janabun nan na yawan zikirin Allah da salatin annabi da la ilaha illallah. A ce mutane su taru, an har an kashe mutum 80 da ɗori, to mutane nawa ne a gurin suka taru, banda wanda fa suke kwance yanzu ba su da lafiya. An yi ragarga da su a gurin taron annabi Muhammadu. In taron waɗanda ake tunanin wato masu kai farmaki ne ko 'yan ta'adda ne, ai irin wannan taron a zo fili ƙarara, ai su a daji suke ɓuya ai. Ai ana da labarin dajojin da suke, waɗannan a gari suke. Saboda haka lallai Najeriya matuƙar akwai zalunci fa a shugabanci, jagoranci fa baya kyau. Jagoranci baya ɗorewa matuƙar akwai zalunci a ciki. A duba wannan lamari, waɗanda dai suka rasu sun rasu, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan magana ta kusan ƙarshe, saboda cewar an taru a gurin maulidi, kada wani musulmi ya ganganci ko a zuciya cewa ai ba ɗa'ifarsa ba ce, ai ba komai. A kai ma baka san yadda ƙarshen taron ka zai kasance ba. Kai ma kana yi, in baka ma kowane taro kana zuwa sallar juma'a, akwai sallar idi, akwai sallar kaza, gurin jam'i ne. Musulunci shi ɗan jama'a ne. Hikimar musulunci, manzo Allah ya ce wanda ya sallah shi kadai, sallarsa ko ta karɓu tana da lada 27 ko lada 25 a hadisai mabambanta. Idan mutum shi kadai tana da lada ɗaya, daraja ɗaya. In mutum ya jam'i, sallarsa tana da daraja 27 har zuwa wato ko daraja 25, daraja 25 ko daraja 27 sallar jam'i. Ina fata an fahimta. Me musulunci yake nuna a nan? Haɗuwa. Haɗuwa daga nan idan an yi sallar sati, sai Allah ya ce to ku zo guri guda, ita ce sallar juma'a. An muku discount ɗin wata raka'a biyu ma, yanzu raka'a biyu za ku yi, juma'a kenan.
Saboda a ganmu mun taru, musulunci ɗan taro ne. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Musulunci ɗan taro ne, ai taron sati, juma'a juma'a kenan. Ai ado, ai wanka, ai kwalliya, a fito kuma da rana ba da daddare ba, saboda mu ga kanmu, mu daɗa yi wa kanmu tattaunawa akan abin da zai zame mana amfani a cikin rayuwarmu. Shi sa aka sunnanta huɗubar juma'a. To daga nan idan an yi juma'a 50 da ɗoriya, shekara kenan, in an yi azumin Ramadana sai a ce to a fita filin idi, ba ma masallaci ba, dan ba a kiran filin idi da masallacin idi, musalla, filin idi a bayan gari, a je a taru, Allah ya sako bonanza ta rahama. Kuma sallar idi har mata masu haila su je su ja gefe da tsofaffi da yara saboda a ga taro. To daga nan kuma kafin ma ai taron babban sallah na idi, sai Allah ya ce yana gayyatar ma mutane, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. A je a taru a garin Allah, a garin manzon Allah, a ziyartar ɗakin Allah, a je Arfa ranar da Iblis ya fi bakin ciki saboda taruwar al'ummar manzon Allah. To musulunci ashe ɗan taro ne. To taron da muke saboda a gane mu bayyana ƙaunar mu ga sayyidina Rasulullahi, cewar an jefa bam a can, an jefa bam a can, kana musulmi ka ce ka ji daɗi, to ka tuhumi musuluncinka, ka tuhumi imaninka. Kuma taro mu matuƙar za a taru a yi sallah, mai sallah, mai sauran al'amura, taro a maulidi no going back, ba gudu ba ja da baya. Maulidi mu taru mu faɗi manzan Allah a nan. To me amfanin rayuwarka kai da baka zo ma zamanin annabin ba, da za a ce ka je ka fita a harbe ka, a sare ka? Duk sahabban nan da suka yi shura, ai da kariyar manzan Allah suke shura. Wasu an akwai matar da an kashe babanta, an kashe baba dan uwanta, an kashe mijinta, amma tuhuma tambaya take yi, a nuna min da annabi yana raye, annabi yana raye. An kashe ubanta, an kashe ɗanta, an kashe mijinta, an kashe ƴan uwanta. Ta take ina annabin yake, ku nuna min shi yana raye. Aka ce annabi yana raye. Take to komai sauƙi ne, komai zero ne tun daga annabi. Saboda haka mu mutu a lamarin manzan Allah, Allah ya karɓe mu a lamarin manzan Allah. Waɗannan ko shakka babu sun yi shahada. Kada mutane su yi rauni wajen taro don bayyana soyayyarsu ga manzan Allah. In ma ka ƙi, a asibiti ma sai a je a kashe ka, a police station ma sai ai duk mun gani wannan a arewa. Me yan arewa su a gona ma bin mutum ake a kashe, kuma zai daina noma ne? To saboda haka lallai taro a lamarin annabi, idan ma da sani aka yi, billahi azimi, taro a annabi, hidima a annabi, a ita muke so Allah ya raya mu, ya kashe mu a cikinta, ya tashe mu a cikin hidima da ƙaunar manzan Allah. Ba gudu babu ja da baya akan wannan lamarin taro. Dan nan gaba ma taron mu yana nan zuwa ma na bayyana farin cikin mu ga masoyin annabi shi kansa, masoyin annabin, khadimin annabin, wanda ya jaddada wannan taro na maulidi shine Maulan mu Shehu Ibrahim Nyass. Shi ya jaddada ta, ya ɗabbaka al'amura. To shi kansa Allah ya yi sakamako a cikin lamarinsa a taro don tuna wannan hidima da yi. Saboda haka taro babu gudu ba ja da baya. Sai dai lallai gwamnati ta san cewa mu Najeriya ta yi mana shaida mu masu son zaman lafiya ne. Hukuma ba ta tuhumar mu da ta'addanci, ba ta tuhumar mu da tada ƙayar baya. Hukuma ta san 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman almajiran Shehu Ibrahim, 'yan zaman lafiya ne. Shi sa ko tafiya direbobi za su, kowa ɗariƙa suke wani sana so je lafiya, sai samu hoton Shehu Ibrahim sai su sa, ko hoton shehannanmu, wai no trouble ne mu, ba mu tashi, ba ma tashi hankali, ba mu da matsaloli. Saboda gwamnati wallahi ta san makwantar kowa, ta san masu tayar mata da hankali, hatta a malaman ta san waɗanda tawagarsu ta da buyagi ne, ta da buyagi, amma ta san mu 'yan zaman lafiya ne. Saboda haka muna neman gwamnati, kina da kuɗi, gwamnatin tarayya, a biya diya kuma a kori gaba ana yi wa al'umma irin wannan kisan gilla. Allah ya kare mu, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan taro da muke yi, na faɗa zan sake faɗa, babu gudu ba ja da baya. A ƙarshe muna addu'a ga Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya, da sauran ƙasashen musulmai inda ake cutar da addinin musulunci. Allah ya baiwa musulunci ƙarfi da buwaya, ya taimaki musulunci da musulmai, ya taimaki Najeriya, ya ba mu zaman lafiya, musamman jihohinmu na arewa. Irin wannan wato tukatuwan tulu da aka yi mana da ƙulle-ƙulle, Allah ya mana maganinsu a arewacinmu na Najeriya, musamman a jihar Kano.
Irin yadda ake kawo farmakin abubuwa na ciyar da mu baya, Allah ya mana maganin wannan abu. Allah ya ba mu nasarori a cikin lamarinmu. Allah ya saka shananmu da alhairi. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan shine a taƙaice wannan takaitaccen sako na ta'aziyya ga dukkanin musulman duniya, musamman na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman ahli tasawufu, musamman yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman yan failan Maulana Shehu Ibrahim. Allah ya karɓi shahadar waɗannan bayan Allah. Allah ya ba mu zaman lafiya alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Naku almajirunku Aminu Abubakar mai diwani Tudun Wada, a madadin wannan zawiya, a madadin dukkanin masoya da kuma dukkanin wato da yawun wato shehannanmu, duk da na san duk shehannai galiban a bisa rabiɗoɗi za su fito su miƙa irin waɗannan ta'aziyoyi, mun sani. In ma ba su sami dama ba, to mun wakilce su, domin mu 'ya'yansu ne na jini da na tsatso, 'ya'yansu ne. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Kafin mu rufe, duk akan abin da aka karɓi ran mutum a kansa zai tashi. Yanzu su akan soyayyar annabi za a tashe su. Akan soyayyar manzan Allah za a tashe su. Filin kiyama a cikin yan soyayyar annabi za a taso su. Kuma ranar kiyama ta annabi ce. Ta annabi ce ai ku aka karɓe ku ne a kaina, ko tafi gurin ku shiga aljanna. To Allah ya bar mu cikin ƙaunar annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.